Daga 500, 900, 950, 700, amma shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya sallami duniya ya tafiyarsa. Dan Allah ya nuna girma na manzan Allah. Annabtarsa ta shafe annabta ta kowane annabi, manzancinsa ya shafe manzanci na kowane manzo, littafinsa ya shafe littattafai na kowane annabi. To abin da zan ɗauka a nan abu ne guda ɗaya tak. Nan waje ne na neman albarka. Idan mun duba za mu ga da Allah ya tashi sai ya ƙirƙiro arwahu, ruhika na annabawa 120,000 da 24,000, amma jikin annabawan Allah bai ƙirƙira ba. Ruhin Allah ya fara fitowa, ya buɗe hijabin al'izzatu, sai ya saki arwahu suna ta yawo ana. Allah ya ƙirƙiro arwahu na manzanni wanda za a karɓi saƙo a hannunsu, su 312, wadda ruhin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya buɗe hijabin almadari, ya saki wannan arwahu na manzanni suna ta yawo. Allah ya ce ba za mu ba ku jikin ba a yanzu. Allah ya ƙirƙiro arwahu tun daga ruhin Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya nan gaba da za a haifa. Allah ya ƙirƙiro duk arwahunmu gabaki ɗaya. Allah ya samu a hijabin almajali, ya ce jikinku sai nan gaba zan baku. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Ifritu har izuwa sari mari, duk wani aljani Allah ya tara arwahun abu ɗaya. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ika Ruhu. Wani mala'ika ne guda ɗaya, tsaya ka ji shi a fada Allahu.
Na'am.
A al'arshi yake, saboda yawan kawunansa in yi faɗi gaban Allah kirin ya sujada daidai take da yawan mutan duniya farko da ƙarshe so bakwai, saboda yawan kawunan da Allah ya bashi. Annabi da ya mi'iraji ya ga wannan mala'ika Ruhuhu, sai ce kai, na ga mala'iku iri-iri, kala-kala, daban-daban, amma ban ga mala'ika mai yawan kawuyanka ba. Kanka zai nawa? Ya ce ya Rasulullah, wallahi ban san adadin kaina ba ni ma. Allah da ya kirkire shi zuba mun kawunan. Sai Allah ya ce Jibrilu, an san adadin kawunan? Ya ce eh, Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz, Allan Allahu, adadin kawunansa adadin mutan duniya tun daga farkon Adam har zuwa ƙarshe so bakwai. To Allah ya tattara a nan gaba ɗaya. To don Allah ya nuna girman Annabi da martaba Annabi da darajar Annabi da buwaya Annabi da isar Annabi da ɗaukakar Annabi, Allah ya nuna ni'imar Annabi, rahama Annabi, Allah ya nuna Annabi ne addini, Annabi ne imani, Annabi ne musulunci. Don Allah ya nuna wannan ruhin Annabi shi kaɗai baya nan. Sai Allah ya ce da ruhin Annabi yana fadarsa, fito daga nan kai ma shiga cikin waɗancan arwahu. La ilaha illallah. Ruhin manzon Allah ya fito daga can ya tinkaro waɗannan ruhika na annabawa, na manzanni, na mala'iku, na aljanu, na mutane. Ito daga fada Allah ya danne duk wani arwahu aka yi tsit. Allah ya ce na sani ba an tambaye ku, alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin kuwa? Annaba suka yi shiru, mala'iku suka yi shiru, manzanni suka yi shiru. Annabi a ruhi sai zuhuri a sunansa a zahiru, sai Allah ya buruzi a sunansa a zahiru, ya leƙa ikan sirrin tinkin tsuran zatin Allah, ice bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na yi sani kaf halitta ta in ne tambaya ba mai ban amsa sai kai habibi Rasulullahi. To annabawa ba za su iya riƙe ka ba, manzanni ba su iya riƙe ka, mala'iku ba sa iya riƙe ka. Fita daga cikin su, je ka jonin da za a riƙe ka, inda za a yi tafiya da kai cikin joninka. Wane ne jonin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi?
Sai Allah.
Sai fita daga nan gaba ɗaya, sai tinkari la ilaha illallah. Tsaya ka ji. Shi yasa kamar yadda malamai suka gabata, har yanzu ba wanda ya san manzo Allah. Dama ce la ta'rif haqiqati illallah, ba wanda ya san haƙiƙar yanda nake sai Allahu da ime ban wannan haƙiƙar.
Gaske.
Annabi sai ya tinkari la ilaha illallah a ruhi. Da ya tinkari la ilaha illallah, wannan ha'un ɗin, haƙurin sai ya buɗe, ya tsawo, ya faɗi, ya buɗe, ya tsawo, ya faɗi. Ruhin manzon Allah sai ya shiga cikin ha'un haƙurin. Sai Allah ya ɗauko kun fa yakunu, sai ya rufe ruf. Allah ya cakuɗa da haƙurin, sai ya tura lallan. Lallan ta karɓa, ta tura alifun tafarida. Alifun tafarida sai haɗiye wannan ainihin ruhin na manzan Allah, ya cakuɗe shi, ya sakandamantar da shi, sai da lallan ɗin. Lallan ta karɓa, ta turo da haƙuri. Allah ce annaba, manzanni, mala'iku, aljanu, 'ya'yan Adam ku.